Kimanin dai mutane 44 ne suka rasa rayukansu, sannan magidanta fiye da 70,000 suka rasa gidajensu a sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu a wasu yankunan na Nijar. Birnin Yamai na ɗaya daga cikinsu, musamman ma a unguwar da ake kira Gaba Gura da ke cikin shirin Yamai ta ɗaya.
Yanzu dai ina da kamar mutum 1,000 da mutum ɗaya da ba san ina za su kwana. Muna da ɗaki 221 da suna cikin ruwa. Don matsala akwai shi.
Ambaliyar ruwan da aka samu a unguwar ta Gaba Gura ta tilasta waɗanda suka rasa gidajen nasu neman mafaka a cikin makarantun boko.
Yanzu da wannan famille ne, famille famille daban-daban ne, ba famille guda ba ne. Can kuma an wanke akwai famille famille cikin klasoshi insha Allah. Yanzu taimakon da muke buƙata kawai dai wanda sun kashi cikin klasoshi a samu su wasu wato gidan sauro da sauran suna. Kuma da abincin su ma wato ya lalace sosai. Wato nema wasu kayan na littattafai duka su lalace. Haka da muke so insha Allah taimaka mun da irin wannan kamar ne haka insha Allah.
Tuni dai ma'aikatar ministan kiwon lafiya ta ɗauki wani mataki na rigakafin cututtukan da ke iya ɓarkewa idan an samu ambaliyar ruwa.
Wasu kwasa kayan suka ce jikinsu na masu ciwo, kuma da ma akwai palu a jikinsu, kan san yanzu damana ce kuma kusan fleuve ne. Don palu ɗin da ke jikinsu bai bayyana ba, muna ta musu examen in palu. Vraiment mun samu ka da yawa. Har yanzu ba mu samu dai ba cutar da tunda ita kwalara zawo ne, ba mu samu wannan ba da zai ba mu alamun cewa kwalara ce mu auna mu gani. Amma in mun samu ma mataki an ɗauke su.
A nasu ɓangare hukumomin birnin Yamai sun soma kawo wa waɗanda al'amarin ambaliyar ruwan ya shafa agajin gaugawa tare da sa kira ga masu hannu da shuni.
Gwamnati ko ta kawo taimako ga wa'anga mutane da sun ka rasa gidajensu. Ta kawo musu taimako mai ɗumbin yawa, don saboda ta kai abinci da yawa ta raba ma mutane. Ta kai abubuwa da yawa kamar su sabulu, su butoci, duk da abun da ya cancanta dai kamar wani mai, wani madara, abubuwa da yawa an ka kai musu don saboda su samu abun da sun ka ci kafin lokaci kaɗan a gyara wuraren nasu. Gwamnati za ta kira ga masu hannu da shuni don su kawo taimako ga al'umma da sun ka samu wanga hatsari na ruwa.
A duk shekara dai birnin Yamai sai ya fuskanci matsalar ambaliyar ruwa a sakamakon gidajen da mutane ke ginawa kan hanyoyin da ruwan kan bi. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.